In mulki kake so, kana nema ne a wajen Allah, shi shine mai mulki. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha. In arziki kake nema, shi Allah shine mai arziki, shine mai azurtawa, ka nema a wajensa. Fabtagu indallahi rizqa wa abduhu washkuru lahu ilaihi turja'un. In lafiya kake nema, kai mara lafiya ne, shi ku Allah shi ke da lafiyar, sai ya baka. Wa idza maridtu fa huwa yashfin. In yunwa kake ji, Allah shine mai ciyarwa, nemi ciyarwa a wajensa sai ya ciyar da kai. Wa huwa yut'imu wa la yut'am. Haka duk abin da kake nema, shi Allah yana da shi, kai kuma mai nema ne. To in haka ne, ka nema a wajen mai shi sai ya baka. To amma yana daga cikin abin takaici ka tafi neman abu a wajen wanda bai da shi. An gane ko? Shine Larabawa suka ce laqad asma'ata launa dai tahayyan walakin la hayata liman tunadi. Da a ce ka kira mai ji, to sai a amsa maka, amma matsalar kana kiran wanda baya ji. Kana neman wadata, ka tafi wajen na kabari, me zai baka? Tsirara fa aka sa shi a cikin kabarinsa, daga shi sai farin alawayo, to me zai iya bayarwa? In yana iya bayarwa, ya shiga kabari tsirara? In yana azurtawa, ya zauna a wannan wajen? Amma saboda tsabar rashin basira da ɓacewar hankali da rashin imani da bankaurar rayuwa, mutum ya je yana nema a wajen wanda ba zai iya baka ba. Allah ya ce in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum. In kun kira irin waɗannan, ba ma fa ji suke ba, in ma sun ji fa ba za su yi amsa ba, dan abin yafi ƙarfin su, linzami yafi ƙarfin bakin kaza. Ka ce shehu ya baka ɗa, wanda shi shehun a cikin ƴaƴansa akwai wacce bata haihu ba, juya ce. Akwai wani shehi a garin nan fa, ya rasu, babban attajiri ne a garin nan, in ka faɗe shi kowa ya san shi, bai taɓa haihuwa ba. Wai sai Shehu Ibrahim ya bashi ya ce za ta haihu, har ya mutu ba ta haihu ba, bai haihu ba. Don ban da shiririta da shirme, yana ba da haihuwa ne? Ubangiji ya ce lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inasan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inasan wa yaj'alu man yasha'u aqima. Mulkin sama da ƙasa na Allah ne, shi yake halitta abin da ya so. Yace shi yake bawa wanda ya so ƴaƴa mata zalla, wanda ya ga dama ya bashi ƴaƴa maza zar. In ka ga wani da ƴaƴa mata zalla, ba dabararsa bace, ba iyawarsa bace, baiwa Allah ce. In ka ga mutum da ƴaƴa maza zalla, ba dabararsa bace, ba iyawarsa bace, mulkin Allah ne, ganin damar Allah ne. Yace kuma in na ga dama sai in hana haihuwa. Duk yadda za a yi a juya a buga, amma haihuwar ta ki. Wata mata take bani labari, ɗaya daga cikin mijinta babban mutum ne a garin nan. Ta ce malam, dan Allah a sa ma addu'a, Allah ya ba mu haihuwa, yau sama da shekara 20 da aure ba mu taɓa haihuwa ba. Ta ce irin wannan abin nan rainon cikin da ake yi a asibiti, wanda ake sa a ɗebi maniyin mijin, a ɗebi maniyin matar, a je a raine su a wani waje, daga baya kuma a juya a sa a mahaifan matar. Ta ce sau biyu a nemi wannan a Amerika. Ta ce wallahi da ke Allah bai bayar ba, sai cikin ya fara girma, in mun hawo jirgi, gargadar jirgi, sai ta zubar da cikin, saboda bai ga dama ba mai abin, subhanahu wa ta'ala. Amma ka ce wani shehu zai ba da ɗa, waye shi? Wannan tsabar shirme ce da shiriri ta wallahi. Allah ka sa mu gane.